Allah ya taimaki jakadiya. Allah ya baki nasara.
A'a.
Ya na ganki a nan kamar wata basarakiya canjocin ya da kai kin kwanta.
Ai baka sani ba.
Eh.
Na kalala.
Na'am.
Ai yanzu sarauta ba sai wai kana da nasaba da sarki ba. Decoration dai. Ai in ka zo nan an ƙare. Fatima Fresh and Fluffy ba irin decoration ɗin da ba sa, ya kuka gani?
Wai yanzu
Ranki ya daɗe, ki ce mai gidan abincin nan.
Ita Fatima Fresh and Fluffy.
Har wannan kyale-kyalen take ruwa a aljannar duniya.
Ai idan masarauta za ka hada ko a fim ɗinka, in kana so a yi maka haɗin kayan masarauta ko a gurin biki, a ƙayatar maka da gurin zaman amarya da ango, sai ka zo gurin Fatima.
Bi ma'ana yanzu ku jira ni, bari in je in zo da abale.
Eh, kawai
Ai ba za a yi ba shi ba.
Allah ya taimake
Ka haɗo da garawa.
Wannan alfarma.
Allah ya taimake Ni ma na ga alamun cewa a cikin fim ɗina na Dawa Ilu
Ai bari in zo da abale.
Dole a sako wani.
ya zama dole a sako da sarauta.
Ah! Na ko ba za ku yi ba.
Saboda fadar mai unguwa ai ba ƙawata ta kamar haka ba.
A'a, to ka gani?
Bari in kira Dawa Ilu.
Ni kaina a matar yaro sai an mun irin wannan fadar. A'a, a yara kun zo da hanzari. Ku yi maza ku dawo don ko da kuɗin ku, wallahi sai da rabon ku. Kar ku ji da wai.
Allah ya taimaki jakadiya. Allah ya baki nasara.
A'a.
Ya na ganki a nan kamar wata basarakiya canjocin ya da kai kin kwanta.
Ai baka sani ba.
Eh.
Na kalala.
Na'am.
Ai yanzu sarauta ba sai wai kana da nasaba da sarki ba. Decoration dai. Ai in ka zo nan an ƙare. Fatima Fresh and Fluffy ba irin decoration ɗin da ba sa, ya kuka gani?
Wai yanzu
Ranki ya daɗe, ki ce mai gidan abincin nan.
Ita Fatima Fresh and Fluffy.
Har wannan kyale-kyalen take ruwa a aljannar duniya.
Ai idan masarauta za ka hada ko a fim ɗinka, in kana so a yi maka haɗin kayan masarauta ko a gurin biki, a ƙayatar maka da gurin zaman amarya da ango, sai ka zo gurin Fatima.
Bi ma'ana yanzu ku jira ni, bari in je in zo da abale.
Eh, kawai
Ai ba za a yi ba shi ba.
Allah ya taimake
Ka haɗo da garawa.
Wannan alfarma.
Allah ya taimake Ni ma na ga alamun cewa a cikin fim ɗina na Dawa Ilu
Ai bari in zo da abale.
Dole a sako wani.
ya zama dole a sako da sarauta.
Ah! Na ko ba za ku yi ba.
Saboda fadar mai unguwa ai ba ƙawata ta kamar haka ba.
A'a, to ka gani?
Bari in kira Dawa Ilu.
Ni kaina a matar yaro sai an mun irin wannan fadar. A'a, a yara kun zo da hanzari. Ku yi maza ku dawo don ko da kuɗin ku, wallahi sai da rabon ku. Kar ku ji da wai.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararriya jaruma, kuma kun san ta, ita ma tana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood 100%. To Hajiya, mu ne muke barka da shigowa cikin wannan shiri mai suna Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV.
To jama'a, assalamu alaikum. Yau shirin DZ Hausa TV sun yi babban kamu.
Wallahi.
Sun nutsa sun shiga gidan Malam na Ta'ala sun fito da uwar magaji.
Gaskiya ne, Hajiya.
To salamu alaikum, suna na Zara Usala wacce kuka fi sani da Adama Kamaye ko Adamar Malam na Ta'ala, ko kuma in ce muku uwar magaji a taƙaice.
Gaskiya ne.
Jama'a, ina muku barka da sallah.
Su ma suna miki, Hajiya. To Hajiya, muna da tambaya da ɗaya daga kan guda ɗaya za ta kai guda 100, da fatan kina da amsoshinsu.
Cas. A jere ɗaya bayan ɗaya.
Za ki ba da su kenan.
Zan raka ka da su.
To yanzu da farko kin gaya masu kallon ki sunan ki. Aƙalla ba a ƙasar ba Hajiya, za ki kai shekara nawa a wannan masana'anta ta Kano?
A wannan 54 ai. A masana'anta.
Eh. Shekara nawa?
Masana'anta zan kai kamar 15.
Shekarar ki 15. To Hajiya, tun farko me ya baki, me ya ja ra'ayinki kika shiga wannan harka ta fim?
Wato wannan harka ta fim na sa ta a raina akan sana'a ce, harka ce ta nema, shi yasa na jajirce, na ce ni ma bari in kutsa.
A dama da ke. To kin san Hajiya, kowa akwai yadda yake shiga fim, wani yana shiga don kuɗi, wani yana shiga don ya ɗaukaka, wani yana shiga don duniya ta san shi. To ke wanne ra'ayi ne ya sa kika shiga?
To kai Ahmad, in ban da abinka, wanda ya ce maka baya son kuɗi ai raina maka hankali yayi.
Gaskiya ne.
Kuma sannan ɗaukaka, ita wannan ai ba a mata dole, domin ta Allah ce. Sai lokacin da ya so yake ba wa bawa ɗaukaka ko kuma ya sauke shi daga ɗaukaka.
Lokaci ne. Gaskiya ne.
Don haka wannan sana'a mu dai alhamdulillahi ta mana komai, kuma muna godiya ga Allah da ya ba mu damar yin ta, domin muna faɗakarwa, muna nishaɗantarwa, kai har da ma ɓata wasu rai saboda muna ɗan musgunawa ma.
Gaskiya ne, Hajiya. To yanzu aƙalla ba a ƙasar ba, fina-finan da kike ciki za su kai kimanin guda nawa? Ko kuma fina-finan da kike a ciki za ki iya ƙiyasta ga adadin su ko kawai ba za ki iya ba?
Gaskiya ai ba zai ma ƙirgu ba. Ba zai yiwu ba. Sai dai 'yan takaitattu waɗanda ba za su fusge daga baki ba. Su waɗannan za a iya kawo su nan da nan, amma ina za a ce shekara 15 kana abu ɗaya ka.
A kawo kuma abin da kai a lokacin. Ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. To Hajiya, yanzu series kin ga yanzu ya fi ƙarfi a industry.
Eh.
To series ɗin da kike a ciki za su kai kimanin guda nawa? Kuma masu kallon ki
Su ma wallahi ba zan iya ƙirga su ba.
Ko guda, to kawo guda uku a cikin wanda kike ciki.
Yawwa, na san Daɗin Kowa. Wanda dama kusan shi ne ginshiƙin na yo sama ɗin. Yawwa, na san Dawa Ilu. Akwai Gidan Dambe. Akwai Nihal. Akwai gasu nan dai, kaga ba za ka yi ta kama ma wani sunan ma sai ka manta, sai ka abin nan. Sai ba an gama hira kuma ka tuna da wani abu.
Gaskiya ne. To yanzu Hajiya, a fina-finan da kika yi gaba ɗaya kaf, wanne scene ne yake in kin ga a script a rubuta Adama za ta yi kaza, ki ga abin gaskiya kamar zai baki wahala? Wanne scene ne kike ganin zai baki wahala a harkar fim?
To ni dai harkar fim abin da na ɗauke shi sana'a, kuma sannan shi harkar fim in aka ce maka wannan ɗan fim ne. Yanzu za a iya kira na a ce Hajiya Zara kwanta kin mutu. Zan faɗi in mutu. Za a iya ce min fito kina faɗa.
Gaskiya ne.
Zan iya fitowa ina faɗa. Za a iya ce min zauna a matsayin mai haƙuri. To duk jarumi ya kamata a same shi da duk waɗannan abubuwa, ba wai sai ka bambance da wannan sun ɗin ya min daɗi ko wannan bai mun ba. Tunda kai dai ɗan kasuwa ne.
Gaskiya ne.
Kuma aikin ka kenan. To dole ne ya zamana kuma ka iya komai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, duk da komai dai sai Allah, iya komai sai Allah.
To Allah ya ba mu sa'a da nasara. To Hajiya, a fina-finan da kika yi, wane fim ne in kika ji shi kina jin daɗi, ko kuma wanne scene ne in kika yi shi in kika tuna shi abin ma ya dariya yake baki?
Amin ya Allah. Ai ni wa'innan ba a kunna wuta da ni. Eh, fina-finai suna da yawa waɗanda suka min daɗi. Kuma akwai sinasinan da suka min daɗi su ma ba adadi.
Gaskiya ne Hajiya. To a yanayin abinci, wanne abinci kika fi so ki ci?
Tuwo.
Tuwo, miyar kuka ko karkashi.
Eh. Yawwa, ɗan gari ta ji toka.
A haɗa da man shanu.
A'a, wannan kuma ni ko ba shi ma.
To yanzu idan wani masoyinki ko wata masoyiyarki tana so za ta yi miki kyauta, wanne abu kika fi so a yi miki kyautarsa?
A'a, wanda za a bawa zai ce me ya gutsuri nan? Kai ka ji ƙoƙari.
Ai a cikin ku
A'a, abin da Allah ya ci da ni.
A cikin ku akwai wanda muka
Ko addu'a aka taimaka min da ita ma ni na gode.
A cikin ku akwai wanda muka hira da su, shi yana magana ma sai cewa shi son samu ma a bashi jirgin sama, wallahi shi yake so.
A'a, to ai duk ai ita kyauta in aka ce maka kyauta ce. Musamman Allah ya rubuta taka ce. To ko menene Allah ya ci da kai za ka karɓe shi.
Gaskiya ne.
Eh, ai da rarrafe.
A harkar nan ta fim, kin san 'yan waje su ne wa kallon harkar mummunar harka, ko kuma in ce mummunar fahimta. To su 'yan fim ana yi musu kallon 'yan iska ne, kowane iskancin aka ɗauko sai a ce 'yar fim ne ko ɗan fim ne ko 'yar fim ce, ya abin yake?
Ai abin da nake so mutane su gane a nan shine kowace irin harka kuma kowace irin rayuwa akwai masu kyakkyawan hali a cikinta kuma akwai kishiyar haka.
Gaskiya ne.
Dole sai an samu a kowane irin mu'amala ne. Saboda harkar nan tamu guri ne wanda ba shi da misali, kuma guri ne na shigar kowa, kuma kowa ya zo yana da gurbi. Amma bai yiwuwa a ce daga kowa zuciyarsa a tsaftace take ko kuma kowa gurɓatacce ne. Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Sai an samu masu kyakkyawan hali, sai an samu akasin haka. Kowace rayuwa kuma ba wai lallai sai harkar fim ba. Kowace rayuwa za a iya samun wannan matsayi tunda lokaci ne, zamani ne, gashi nan ya zama la haula wala quwwata illa billah, sai dai mu ci gaba da addu'a kawai Allah ya mana magani.
Gaskiya ne. To Hajiya, wane jan ra'ayi zaki ga 'yan uwanki 'yan fim?
'Yan uwana 'yan fim, ina jawo hankalinsu da mu zauna lafiya, mu haɗa kawunan mu guri ɗaya, tunda dama mu masu haɗin kai ne.
Gaskiya ne.
Dan da akwai abu mai wuyar da zai haɗa maka kan mutane take yanke sama da fim.
Gaskiya ne.
Yanzu idan na ce ina da wata 'yar sabgatawa a nan gurin. Kaga dai yanzu ai rana ce dai ta yi ko?
Gaskiya ne.
To cikin awa 2 sai in tara ma mutum 200. Duk wanda na ce ina da hidima, in dai yana gari kuma yana halin lafiya, zai zo ya min kara ba wannan a masana'antar mu ta Kannywood ko in ce ta 'yan fim muna da wannan haɗin kan wanda yanzu yanzun nan za mu haɗa junanmu don a samu biyan buƙata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To wane jan ra'ayi zaki ga masu kallo? Kin san a fim 'yan kallo suna da wani abu, in suka kalle ka a fim to gani suke kawai haka kake ma, halayya ka ce shi yasa aka saka komai, kallon gaske suke masa.
Ina ai A'a, karakta ce. Idan darakta ya baka faɗan nan, kamar yadda na faɗa, ai abu ɗaya ne za a maimaita. In aka ce kai faɗa za ka yi, in aka ce kai haƙuri za ka yi. Don haka ba halin kowa ba ne kowa, ai in ka kalli mutum ka ga yanayin, za ka ga meye yanayinsa. Akwai mai yanayin haƙurin ma ƙarshen ta ko ba mai haƙurin ba ne. Akwai mai yanayin faɗan sai ka tarar kuma ba mai faɗan ba ne.
Gaskiya ne.
To don haka wannan kawai acting ne.
Gaskiya ne Hajiya.
Yana yaga jama'a.
Gaskiya.
To Hajiya, akwai tambayoyi da aka dinga turowa tashar DZ Hausa TV lokacin da aka yi hira da Malam na Ta'ala, ake tambaya wai shin Hajiya, me yake faruwa muryarki za a dinga jin ta haka a ɗan shaƙe, wasu suna zargin ma cewa ko kina shaye-shaye ne.
Ba na shan komai sai ruwan randa. Wannan lalura ta same ni ne saboda shekara 7 baya da ta wuce. Dan in mutum zai ɗauko fina-finai na na baya ba haka suke ba. Nan asibitin Mai Akoko. Gashi nan a Na'ibawa. Tiyata uku ya mun a maƙoshi na. In shekaran jiya ma ka zo ba za ka samu murya ba kwata-kwata, maganan ma ba ta fita. To don haka nake ta karɓan treatment, lalura ce Allah ya kawo mun. Ba wai wani abu nake sha ba ko kuma wani abu ne ya ɓata mun, a'a, Allah ne ya jarabce ni da lalura a cikin maƙoshi. Kuma ina nan ina karɓan treatment a gurin Dr. Mai Akoko domin shi ne kaɗai yake iya duba ni ma ni in samu lafiya. An yi zamanin da ko magana ma bana iya yi.
Gaskiya ne.
Ga harkar tana yi da ni, ana so in fito amma magana ba za ta fito ba. To shi ne kawai wannan.
Dama akan samu haka, sai ga likita ɗayan ya tsaya ma sai ga in ba shi ya maka aiki ba ma sai ka ji.
A ai shi kusan ma a Kano shi ne na biyu.
A Kano.
Saboda shi babu inda ya karanta, kaga kunne, ido, maƙogwaro, hanci. Iya abin da ya iya kenan.
Shi duk abin da ya shafi ka.
Eh, shi abin da ya shafi ka kawai ya sani. Kuma wallahi cikin minti 15 sai ya duba mutum biyar.
Ya warware.
Da ya shiga da ya gama da wannan ya fito. Dan daren da za a min aikin farko, ba na manta Hajara Usman ita ta fara kai ni gurin dai ana aka yi mata aiki.
Gaskiya ne.
Na kwalabe da suka fashe mata a kunne lokacin da ta yi accident ɗin nan.
La ilaha.
An ɗinke kunnen, to ashe da sauran kwalba a ciki sai take ta damunta. Sai da ya zo ya sake farke gurin.
Allah
Ya aiki ya cire. Sai ta ce min ki je gurin Mai Agogo, na ga yana duba maƙogwaro. Na je ranar farko da aka yi min aikin nan baka ga abin da ya ciro ba.
Allah sarki.
Wallahi tallahi sai na samu lafiya. Ya bani dokoki na hau kansu. To alhamdulillah yanzu dai har ana samu ana maganar kuma ana yi da mu ɗin haka.
Gaskiya ne. Hajjaji mutan Makka da Madina. Akwai wata tambaya da aka taɓa yi kwanakin baya, aka ce Hajiya wai kin yi zaman Saudiyya ne ko kuma ya abin yake?
Ni na taɓa zaman Saudiya.
Shekarun da yawa kenan.
A'a, wannan kuma ai bai kama ta sani ba, tambaya akai na zauna ko ban zauna ba, nace na taɓa.
Ai mutanen Saudiyya ne suke tambaya akan abin.
Ni to a gaya musu na taɓa.
Gaskiya ne Hajiya.
Na san su galbar da na san Hayatul Yaman. Na san Masfala. Ba shi kenan ba.
Wannan garuruwa ne a Saudiyyan ko me?
A unguwa ce.
Ok, unguwanni ne? Gaskiya ne. To Allah ya kai waɗanda ba su je ba.
To jama'a masoya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, daga taku Adama Kamai, ko kuma in ce Zara Usale, ko kuma in ce muku uwar magaji. Allah haɗa mu da alheri.
Allah ya taimaki jakadiya. Allah ya baki nasara.
A'a.
Ya na ganki a nan kamar wata basarakiya canjocin ya da kai kin kwanta.
Ai baka sani ba. Na kalala.
Na'am.
Ai yanzu sarauta ba sai wai kana da nasaba da sarki ba. Decoration dai. Ai in ka zo nan an ƙare. Fatima Fresh and Fluffy ba irin decoration ɗin da ba sa, ya kuka gani?
Wai yanzu
Ranki ya daɗe, ki ce mai gidan abincin nan.
Ita Fatima Fresh and Fluffy.
Har wannan kyale-kyalen take ruwa a aljannar duniya.
Ai idan masarauta za ka hada ko a fim ɗinka, in kana so a yi maka haɗin kayan masarauta ko a gurin biki a ƙayatar maka da gurin zaman amarya da ango, sai ka zo gurin Fatima.
Bi ma'ana yanzu ku jira ni, bari in je in zo da abale.
Eh, kawai
Ai ba za a yi ba shi ba.
Allah ya taimake
Ka haɗo da garawa.
Wannan alfarma.
Allah ya taimake Ni ma na ga alamun cewa a cikin fim ɗina na Dawa Ilu
Ai bari in zo da abale.
Dole a sako wani- Ina ko ba za ku yi ba.
ya zama dole a saboda sarauta. Saboda fadar mai unguwa ai ba ƙawata ta kamar haka ba.
Ha, to ka gani?
Bari in kira Dawa Ilu.
Ni kaina a matar yaro sai an mun irin wannan fadar. A'a, a yara kun zo da hanzari. Ku yi maza ku dawo don ko da kuɗin ku, wallahi sai da rabon ku. Kar ku ji da wai